Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka. Ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da rikicin Mali a karo na biyu. Harin zalunci da ta'addanci wanda ƙungiyoyin ta'addanci, kamar da muka faɗa, suka yi haɗaka tsakanin 'yan ta'addar Jama'atu Nasrul Islam da 'yan ta'addar ISIS Sahel da wasu 'yan tawaye suka haɗu, waɗanda ake kira da suna menene ma a taƙaice da 'yan tawaye da suke addabar wa Mali suka haɗu, suka haɗa kai, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, wai suka je da nufin kifar da gwamnatin wato Mali, wacce ita ce shimfiɗa. Daga Mali za su koma Nijar, Burkina Faso. Sannan kamar da muka yi tsokaci a baya, masana sun ce akwai yiwuwar za su dawo cikin Najeriya su haddasa fitina, domin tuni sun saɗaɗa wasu yankuna na wato North Central, ƙasashen da ake kira suna belt, menene ma, Middle Belt, waɗanda suka haɗa tsakanin kudu da arewacin Najeriya, wato ƙasashen arewa ta tsakiya kenan, inda muka ce an zargi akwai su sun shiga yankin Kogi, jihar Kwara da wasu yankuna na jihar Neja. Abin takaici, kamar da muka faɗa ɗazun cewa sun shiga cikin Najeriya, akwai yiwuwar za su tada fitina a Najeriya. Abin da mun faɗi ba ɗazun shine idan sun shiga za su kai hari ne kai tsaye, ba wai zuwa za su kai hare-hare na kai tsaye ba a matsayin sababbin 'yan bindiga, akasin yanda za ku iya fahimta dai don ban buɗa muku bayanin sosai ba. Yanda al'amarin yake shine zargin da ake, abin da ya faru a Malin shi za su iya yi a Najeriya, shine haɗin kai. Yanda suka haɗa kai tsakanin 'yan tawaye da ƙungiyoyin ta'addanci, to a Najeriya shigowar da suka yi za su iya haɗa kai da 'yan ta'addar Boko Haram da 'yan Ansaru, waɗanda su ne mafi sharrin 'yan ta'adda, da Lakura waɗanda suke addaban. Za su iya haɗa kai su ci gaba da kai har-hare a sassa na Najeriya. A wanda suna iya haɗa kai da Fulanin jeji, suna iya haɗa kai da Fulanin jeji, domin magana ce ta zalunci. Daga nan za gane ba aikin Allah suke ba. Babu wani aikin Allah wanda za ku riƙa haɗaka wajen rusa al'umma da kai. Yanzu abin da ya faru a Mali, sun kai hari a sassa daban-daban na soji, misali cibiyoyin soji da dama. Haka zalika sun kai hari akan kayayyakin more rayuwa na fararen hula, sun yi ɓanna da yawan gaske. To tsakani da Allah, wannan wani irin aikin Allah ne? Su da kansu sun san cewa son zuciya suke bi. Da yawan suka samu an kama mutum da kayan shaye-shaye, yayin da wasu su ko sallah ba sa yi, yayin da wasu su ma kiristoci ne. Babu jihadi na addini wanda zaka samu kirista a ciki. A kwanan nan a Najeriya aka ce za a yi bikin yaye yan ta'addar Boko Haram, mutum nawa ne ma, ko dubu nawa ne, ɗari nawa ne, mutane ne da yawa. Yan ta'addar Boko Haram ne aka wanke musu tunani, an zo an yaye su, za a dawo da su cikin al'umma su ci gaba da rayuwa. Wanda wannan yana ɗaya daga abin da aka kokwanta da shi da aka fara ɗana bama-bamai, aka zargi gwamnati cewa wannan wato wanke tunanin 'yan Boko Haram da ake a killace su, a ce an trainata su, an dawo musu da tunani cikin jama'a, wannan ya janyo matsaloli, domin wasu sun zargi cewa ma wasu duk da an yi hakan suna rayuwa ta raina mutane, suna abin da suka dama. Kana kallon wanda ya kashe 'yan uwanka, danginka, ba abin da zaka iya yi. Eh, dama haka aka fi so in dai sulhu aka yi na gaskiya. To amma inda matsalar take, ana zargin suna yin abubuwa ma na rashin kyauta, babu abin da ake iya musu. Haka wasu daga cikin mazauna Maiduguri suka riƙa faɗi, wallahu ta'ala alam. To abin da nake so in kai gare shi, a cikin su fa har da kiristoci. Ina ji kiristoci mutum ko 50 ne aka ce ko 150, akwai kiristoci dai a cikin su. Ku je ku duba rahoto akan wannan akan RFI Hausa. Har da kiristoci a cikin su. Kirista, me ya haɗa kirista da jihadi? Kai kana ji ka san ba jihadin Allah ba ne, ba jihadi ba ne, ko kowa ce kawai ta neman abinci, ko kowa ce ta zalunci da danniya da neman kafa mulki da neman girma. Waɗanda ke son su yi mulki suna amfani da mayunwata, suna kai hare-hare akan al'umma, suna amfani da jahilai waɗanda suke fahimtar addini a baibai, su zaton su aikin Allah suke, suna kai hare akan al'umma. Da haka ba sa rabuwa. Waɗanda na gaya maka masu yin hare-haren ta'addanci da sunan jihadi ba sa wuce wannan rukunin. Daga waɗanda mayunwata ne, kuɗin da za a ba su suke hari, ta nan ne za ka samu kiristoci suna iya shigowa. Sai waɗanda su ke ɗaukar nauyin abin don su samu mulki, ko dai mulkin su na siyasa ya ɗore, ko kuma suna ƙoƙari su samu ta hanyar karya gwamnatin da ke ci. In suka rusa ta, su kuma su zo su yi mulki. Nau'i na biyu kenan. Sai nau'i na uku su ne waɗanda suke zaton addini suke yi amma ba addini suke ba. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Irin su ne waɗanda suke zaton aikin Allah suke amma ba aikin Allah suke ba. Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane. To wannan fitintunu gaskiya ba su da daɗi. Ɗazu a cikin shirin da ya gabata mun saka muku wani bidiyo wanda nuna yadda aka kashe 'yan tawaye da 'yan ta'adda. To hakikanin gaskiya an kar da ni tsohon bidiyo ne. Hatta wanda ya turo min bidiyon ya bani haƙuri, shi ma an samu kuskure ne daga ɓangaren sa. Amma dai na ga ya sake turo min bidiyon da sababbi ne, ga su nan.
Na ga irin yadda ake kashe 'yan ta'adda, ana bin su har cikin ramuka, ana kamo su, ga su nan, ga gawawwakin su nan ana kashewa. Wancan 'yan tawaye, ina ji Shawaz ne sunan su. Ɗazu na zo zan faɗi sunan na manta, ana zaton Shawaz ne. Wanda ya tuna samun a comment section, zan duba, na dai manta. Alayi halin, abubuwan da suka faru a cikin Mali ba su yi wa kowa daɗi ba. Daga cikin waɗanda suka yi tsokacin da ya burge ni akwai Malam Idrisa Madaki, tsohon ɗan tawaye a Nijar, wanda shi ma yana cikin wanda suka ɗauki makami suka irin abin da ake a Mali yanzu, yana cikin wanda suka wa Nijar wannan. To amma sai Allah ya haskaka zuciyarsa ya tuba, yana cikin wanda suka nufaci babban birnin Nijar Yamai, suka miƙa makamai, gwamnati ta yafe musu. Gashi yanzu ya zama mutum natsatse mai amfani a cikin al'umma. Kai, muna murna da kasance, ba shakka muna murna da shiryuwarsa da natsuwarsa da kuma gudunmawar da ya zo yake ba wa ƙasarsa. Haka ya kamata sauran 'yan daba da 'yan fashi da ainihin 'yan tawaye, haka ya kamata su koyi. Ko da ke da bambanci da ɗan tawaye da ɗan ta'adda. Shi ɗan ta'adda dama ta'addanci yake nufata, shi kuma ɗan tawaye zato yake zaluntarsa ake yi tawaye. To yanda Idrisa Madaki ya natsu, ya daina faɗa da gwamnati, ya miƙa makamai, ya zo ke ba da shawara, wanda a yanzu a wannan shirin za mu ji ya ba da shawara ga matasan Nijar. Ya ba da shawara ga matasan Nijar da su fito su kare ƙasarsu, su irin abin da wato ministan tsaro na Mali yayi. Ashe da aka ce a gida aka kashe shi ma ba haka ba ne, ya fito ne ya ba da kariya ga ƙasarsa garin gumurzu, kuma ya yi jarumta. Ƙarshe dai Allah ya ajalinsa a wannan gumurzu. Daidai da abin da wani ɗan uwa da ke Mali, Bahaushe ɗan uwana, ya sanar da ni, wanda yana cikin Hausawa mazauna Mali, ya gaya mini yanda al'amura suke a halin yanzu, musamman a garin Kati, wanda an nuna mamaki ƙarara ta ya aka yi ma 'yan ta'adda suka shiga garin, saboda mafi yawan jami'an tsaron Mali a nan suke. Shi kansa marigayi ministan tsaro a nan yake da shi da dakarunsa. Ya fi kowane yanki tsaro a cikin Mali, amma ya aka yi 'yan ta'adda suka shiga? A cewarsa an zargi cewa akwai wato ko cin amana daga gidan gwamnati, an samu matsala daga wasu maciya amana a ƙasar, su suka ba da kai bori ya hau, kamar yadda ake faɗi. Abubuwa suka faru har ta kai ga an kashe ministan tsaro, wanda shi kansa shugaban ƙasar Mali a yanzu ba a san ina yake ba. Har yanzu babu labari game da shi, domin har yanzu ba a ji ya fito ya yi magana ba. Akwai fargaba a ciki game da halin da yake ciki. To amma dai ko ba komai, birnin Bamako yana nan ya samu aminci, harkoki sun tafi. Amma birnin Kidal zuwa yanzu akwai zargi mai ƙarfi cewa har yanzu a hannun 'yan ta'adda yake. To amma dai sojoji suna cin nasara a kansu. Saboda haka dai a cikin wannan shiri za mu saka muku jawabin Malam Idrisa Madaki game da wannan, da wani daga cikin 'yan Nijar da ya tsokaci game da wannan batu, ko wani daga cikin mazauna Mali aka dai hada a cikin bidiyon, inda yake karin cewa wannan harin da aka kawo hari ne na haɗin gwiwa tsakanin 'yan tawayen da 'yan ta'addar, har ma da wasu sojojin ƙasashen waje, ƙasashen Turai sun turo dakarunsu. Ya ce adadin mutanen sun kai kimanin mutum 12,000 waɗanda suka kutso suka zo suka kawo hari. Sai dai akwai inda muka yanke a cikin bidiyon, juzu'i na ƙarshe mai wajen magana minti 3, mun yanke ta wacce ɗaya daga cikinsu ya fara, saboda an ɗora wani music a kai muka cire saboda gudun copyright. Ala ayyi halin, za mu saurari jawaban wato Idrisa Madaki game da wannan abu, yana mai zaburar da matasan Nijar su zama su kishin ƙasa, su tashi su kare ƙasar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu ta Nijar, barkamu da yau, al'ummar mu ta AES, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci. Kamar yadda kun ka sani, gaskiya ne maza sun faɗi a filin yaƙi, maza sun faɗi a filin daga. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Matasanmu, saƙon da ke gare ni a yau gare ku shine, yanzu ne ya kamata a ce mun buɗe idanunmu, yanzu ne ya kamata a ce mun tashi daga barci, yanzu ne ya kamata a ce duk wani ja da baya mun aje shi. Gaskiya ne maza sun haɗu a filin yaƙi, amma ba yana nuhin ba su ci nasara ba ne. Da yawa ana faɗuwa a filin yaƙi kuma ya kasance kai ne ke da nasara. Mun ga misalai da dama, gashi nan idan ba a tai nesa ba ma ƙasar Amurka, inda Donald Trump ya yi ikirarin ya kashe duka wasu jagorori na ƙasar Iran, amma ba su taɓa karyawa ba da yaƙi da kokowa da suke na suna yi, bal kullum bisa kan hanyar nasara ne suke. Shekaran jiya ba da jima ba, Donald Trump da mataimakin shi sai da sun ka shige ƙarƙashin kujeri bayan Sun ƙetare rijiya da faifai. Shine nake so in ce matasa, dagewa da ƙin saki shine babban nasararmu. Waɗanga sojoji namu kun gane su dai, dattawa ne, ubannanmu ne, ba yara ba ne. Amma sun zaɓi mutuwa su muƙa rayuwarsu don baya ta ginu, su muƙa rayuwarsu don ƙasarsu ta samu lahiya, su muƙa rayuwarsu don al'ummarsu ta zama ingantatta. Yau in kun ka diba cikin ƙasar mu ta Nijar, duk waɗanga manyan sojojin namu dattawa ne, kuma sun sani a kan rai ne suke zamne bisa waɗannan kujeri nasu da suke zamne, kuma sun sani kowane lokaci ana nan ana da rayukansu, amma sun ƙi saki, sun dage da sai al'ummarsu ta samu inci, sun dage da sai ƙasarsu ta samu inci, sun dage da sai sun ba da ko da rayuwarsu ne don mu kasance cikin zaman lahiya da kwanciyar hankali. Matasa, ina son ku sani, ina son ku gane, idan kuka ga lattizawa da kansu sun muka rayuwarsu irin haka, to ya kamata mu matasa a ce mu ne a sahun gaba wajen muka rayuwarmu don bayan mu ta ginu. Kar ku ji tsoro duk wanda zai zuwa yi muku barazanar cewa zan kashe ku. Kar ku ji tsoron duk wanda zai zuwa ya yi muku barazanar zan kawo muku hari. Rayuwa guda ce, mutuwa dole ce. Muna so ba mu so, sai mun bar ƙasar nan. Ka mutu, ka rasa rayuwarka wajen kare al'ummarka, ka rasa rayuwanka wajen kare ƙasarka, ka rasa rayuwarka wajen kare mutuncin iyalanka, ka rasa rayuwarka wajen kare mutuncin uwayenka, abin alfahari ne, ba nan duniya ba ma, har lahira. Kar ku koma raida da wanda zai zuwa ya yi muku barazana da zan kashe ku ko zan kawo muku hari, komi ba zai iya yi ba. Don haka mu kasance tsaye, duk wanda ya bi rayuwarmu mu hidda mai tashi, duk wanda ya nemi zaman lahiya mu kawo shi, mu zamnar da shi a zamna lahiya cikin ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Ku sani da cewa mu duka mu yau ba sai kowane ya gaya mu wani ba. Mutuwa ba abin tsoro ba ce, mutuwa ba abin laɓewa ba ce. Duk inda muke, duk inda mun ka shiga, sai ta iske mu. Kamar fa ka shigo wagga ƙofa ne, ka hita wagga ƙofa. Idan babu ka duniya, idan ka mutu ma ka bar duniya, to za ka tashi ka tsinci kanka cikin wata rayuwa ne. Kenan abin da ake fata ma ɗan adam shine ƙarshen ƙwarai, kuma ƙarshen ƙwarai a kashe ka cikin kare ƙasarka, a hidda mara cikin kare iyalinka da kare al'ummarka, wannan abin alfahari ne, wannan abin nema ne, wannan abin farin ciki ne. Kenan haɗuwar maza a filin yaƙi ba tana nufin an ci nasara akan maza ba ne, sai tana nuni da maza suna nan suna cin nasara. Allah shi ba ƙasashenmu sa'a, Allah shi ɗaga ƙasashenmu, shi kare shugabanninmu, Allah kuma shi ba mu ƙarfin gwiwa yaƙa duk wanda ya kawo mana yaƙi cikin ƙasashen ga namu na AES. Salamu alaikum.
Les gars, ku saurari labari gashi nan, sai ku share.
Tun biyo bayan wannan lamari wanda har ya sanadiyar mutuwar ministan tsaron Mali, Sadio Camara Maiga. Rasha ta ce ta taka rawa wajen daƙile hare-haren ƙungiyoyin 'yan ta'adda da kuma sojojin haya daga ƙasashen Turai. Rasha ta ce ta taka rawa ƙwarai wajen daƙilewa tare da sojojin Mali, inda suka daƙile yunƙurin juyin mulki. An zo ne da niyya a yi juyin mulki, ma'ana a kifar da gwamnatin Assimi Goïta. Ba wai an zo ne don kawo hare-hare ba, a'a. Shiri ne wanda ya taso daga ƙasashen Turai, in ji Rasha, ma'ana daga ƙasashen Europe, inda aka zo da sojoji kusan kimanin 12,000 daga ƙasashen Turai, sojojin Turai, Turawa da kuma ƙungiyoyin 'yan tawaye da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Kenan dubunnan mayaƙa ne ɗauke da makamai. Lallai Rasha ta ce ta taka rawa wajen daƙile kifar da gwamnatin Assimi Goïta. Ba wai hare-hare ba ne suka kawo barikin sojoji daban-daban a faɗin ƙasa, a'a, sun zo ne don su ƙwaci iko, su ƙwaci mulki.
Ga gwamnatin mulkin soji. Shi yasa suka tsara kitsa hare-haren a barikun sojoji da kuma muhimman wurare na gwamnati, domin karɓe iko da barikin sojoji da kuma karɓe iko da filayen jiragen sama da kuma karɓe iko da muhimman wurare na gwamnati, da zummar cewa sun amshe mulki.
To Allah saka muku da alkhairi da wannan faɗakarwa, ya kuma ba wa matasan Nijar ikon aiki da waɗannan shawarwari. Hakika kamar da mai magana da biyu ke magana, makirci daga Turawan Yamma shine tushen waɗannan fitintunu a ko ina ma a yammacin Afirka da ma faɗin duniya gabaki ɗaya. Abin da kullum ake ba musulmi shawara kawai shine su farka, domin babu inda ake galaba a haddasa irin waɗannan fitintunu irin ƙasashen musulmai. Babu. An kuma ganimanci rabuwar kanmu ne, wani gurin a yi amfani da saɓanin addini, yayin da wani lokacin za a yi amfani da wato ƙabilanci, yayin da wani lokacin za a yi amfani da manufa ta siyasa, sai a raba kanmu, sai a haɗa yaƙi mai ta kashe juna. Yanzu abin da yake faruwa a Sudan shine fa yake nema ya faru yanzu a Mali. Idan ba Allah ba ne ya kiyaye, so suke su mai da Mali kamar Sudan, sai ta kai ga an ƙone komai a Mali. Wallahi abin da Turawa suke so su haddasa kenan a wannan waje. To wannan ya sai zama darasi ga Nijar, Burkina Faso da ma Najeriya. Ya kamata manyanmu na Afirka su zama na gaggawa, duk ƙungiyoyin Afirka, ina wato AU, wato African Union, ina ECOWAS, ina kaza, ina kaza, da su AES ɗin. Yanzu ba magana ce ta ɓangaranci ko muna tare da demokradiyya waɗanda sa tare da soja ba. Ko zauna a tsakaninku, jami'an ku na diplomasiya su zauna su tattauna game da samar da ƙungiyar haɗaka, babu cin amana, a samar da tsaro. Sai dai na gaya muku, haɗin gwiwa tsakanin 'yan demokradiyya da 'yan me ake cewa soji, gaskiyar magana abu ne mai kamar wahala, sai an samu cin amana. Shi yasa ba su taɓa yarda da su ba, tunda yanda Bature yake ba rabuwa da ƙarya da cin amana, haka 'yan demokradiyya suke. Da har ma gwanda Baturen da ba ɗan siyasa ba zai iya yin maka gaskiya, amma duk 'yan siyasa mutane ne da suke ba ababen amincewa ba ne. Kai da gansheka ko miciji ya fi alheri da ka amince da 'yan siyasa, saboda ba sa rabuwa da abubuwa da cin amana. To amma inda za a san ciwon kai, duk wannan kashe-kashen da ake yi ba fa ana yi ne, waɗanda suka taso fitina ba suna yi ne don yankin su ya zauna lafiya ba, ko don arziki ya dawo yankin su, a don su hidimta Turawa ba tare da sun sani ba. An yaudare su da wata buƙatar zuciyarsu, sun faɗa cikin abin da zai rusa yankin su, yayin da su kuma Turawan su za su kwashi arzikin su je su gina yankin su. Gashi nan sai daɗi suke ji, sai ƙere-ƙere suke, suna ci gaba. Sai ka ji a ƙasar su an ce ko zakara za ka yanka, misali a Birtaniya, sai ka je ka yi kira da gwamnati. Akwai inda kamar America, kana da mota sai ta kwana a waje, ba wanda zai ɗaukan ma. Duk da wannan sace-sacen suka ba ƙasar su aminci, suna sauke haƙuƙuwan talakawansu. Duk da irin wannan haddasa fitinar a ƙasashen duniya, musamman ƙasashen musulmai, suke samu a ƙasashen su aminci, su saci arziki su je su gina yankin su, matasan su samu aikin yi, su samu tallafi daga gwamnati, su rayuwa mai amincin da ba za su riƙa yin miyagun laifuka. Mu kuma an ban mu kullum sai kashe juna muke, sai miyagun laifuka ne suke faruwa a cikin mu. Da haka yanzu inda mutanen mu suna da hankali, duk wani abu na tawaye da gwamnati ko wani rikici da gwamnati ko wani abu na gwamnati ta saci kuɗi ko ta gina kanta ko sai ta hulɗa da wata ƙasa, ba shi ba ne. Ku yi ƙoƙari ku gina kanku, ku san kanku, ku san waye maƙiyinku, ku nemo kanku mafita. Wannan shine kawai abin da ya kamata 'yan Afirka su yi. Amma yin abu ne mai kamar wahala, wataƙila sai an ga uwar bari, sai an kai matakin da babu wata ƙasa da take zama lafiya a Afirka, sannan wataƙila za su fara farkawa, a lokacin da su kansu shugabannin ba su samu kowane irin aminci ba, ba su samu kowane irin kwanciyar hankali ba. Da haka muna kira ga 'yan Afirka mu farka. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.